العالمين، سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Masu girma manyan baƙi, musamman wakilin shugaban jam'iyya na ƙasa, kuma babanmu a wannan gari, kuma jagoranmu, Profesa Abdullahi Salihi, Allah ya ƙara masa lafiya. Mai girma wakilin ɗan takararmu na gwamna a jam'iyyar APC, Dakta kuma kwamanda na hukumar Hizba, Dakta Sheikh Harun Sani Ibn Sina. Masu girma wakilan mataimakin ɗan takarar gwamnan jihar Kano, kwamanda, kwamandan kwamandoji, Murtala Sule Garo, da ya samu wakilci na jigajigan mutane a wannan jam'iyya tamu, musamman shi Algon, tsohon shugaban ciyamomi na jihar Kano, tare da ciyaman na ƙaramar hukumar Kura da Gezawa da kuma Dawakin Kudu. Mai girma uba a gare ni, kuma jagora, kuma abun koyi, Profesa Shehu Alhaji Musa, tsohon VC na Jami'ar Wudil. Mai girma ilin shugabar a ƙaramar minista ta jiha ta Abuja, Profesa Makaman Rano, wanda shi ma uba ne a gare mu, abun koyi, wanda wannan wakilci babban wakilci ne, saboda dama jagora ne na ilimi, kuma ya wakilci ita uwa a gare mu, jagora a wannan jiha tamu da ma wannan yanki, wato minista ta Abuja. Masu mai girma tsohon ciyaman, shugaban karamar hukuma na Kibiya kuma dagacin Shike, masu girma tsofaffin shugabanni ko kuma wakilai na wannan gari a majalisar jiha, Honorable Umar Sale, Honorable Mufada Bello, masu girma wakilan ɗaya daga cikin aminai na, kuma wato wanda nake matuƙar alfahari da shi, Alhaji Aminu Kaoji, ya samu wakilcin mutane kusan guda huɗu daga garin Abuja, da kuma dai sarkin wannan gari, dagacin Kibiya, wanda shi ma uba ne a gare mu, abin farin ciki, abin tutiya, abin alfahari, shi ma tsohon gamammiyar wato ƙananan hukumomin Rano ne da Kibiya, tun muna haɗe ya zama shugaban ƙaramar hukuma, Alhaji Ahmad Ado, yanzu shine dagacin Kibiya. Da dai manya-manyan malamai da na fara, manya-manyan malamai da iyaye da abokanai da kuma aminai na ko abokanai na ɗalibai da su shugabannin jagororin wannan makaranta, ina jaddada sallama a gare mu gaba ɗaya irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An nemi da na yi jawabi ko na ba da tarihin wannan makaranta. To, wannan makaranta tarihinta ba zai taɓa cika ba sai mun ɗan koma baya kaɗan, tun daga ginuwar ko assasuwar waccan babbar makaranta ta Tahfizul Qur'an Kibiya. Sanin kowa ne, alhamdulillah, wannan gari Allah ya yi mana albarka ko'ina. Wannan gari na Kibiya a kewaye ike ko'ina da makarantu na Alƙur'ani, amma farkon makaranta wacce kusan ita ce ta haifar da dukkanin waɗannan makarantu ita ce waccan babbar makaranta ta Tahfizul Qur'an Kibiya. Wannan babban makaranta, sanin kowa ne, mahaifinmu, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, shi ne ya fara assasa ta tun daga zauren gidansa da ɗaliban da ba su wuce guda huɗu ba. Ni ina ɗaya daga cikinsu. A hankali a hankali wannan makaranta kuma dama ta al'umma ce, kamar da kowa ya sani. Malam ba kuɗi ya tara ba, malam ba wani attajiri ba ne. Shi yasa mu ma kullum tarbiyyar da malam yi mana kenan, ba ta mu tara ba ce. Mu dama ba mu da alaƙa da kuɗi. Abin da muke da alaƙa da shi hidimar Alƙur'ani da hidimar mutane. So da haka kuɗi ko mun same shi ko nawa ne, dama na hidimar al'umma ne. So da haka ko nawa suka zo wurinmu za su ƙare.
Domin malam bai ba mu tarbiyyar tarawa ba. Saboda haka malam dama kuma shi ba shi da su, ya nemi mutane suka ba shi gudunmawa matuƙa. Alhamdulillah, musamman ga wani rabu mai fada Bello nan, yana nan wurin, ba wanda malam har ya mutu yake alfahari da shi akan hidimar assasa tafizul Qur'an irinsa. Yana jaddada amanarsa, yana jaddada yadda ya ba su dukkanin gudunmawa, ya riƙi ragamar wannan makaranta har abubuwa suka kai yadda kuke ganin su a yanzu. Wannan makaranta, malam bayan yadda ya ga ta ginu, malam ya ga makaranta tana nema ta 'ya'yan talakawa, sai malam ya ce mini, "Aliyu, na asasa Tahfiz, kuma Tahfiz ta samu karɓuwa, alhamdulillah, ta zama duk abin da nake mafarki in ga ta zama, amma kuma akwai wata gaba da ni har yanzu ban ga cewa na gamsu da ita ba, shine 'ya'yan talakawa a ƙasa, marayu marasa ƙarfi, wacce gudunmawa za mu ba su mu ga cewa mun cike wannan gibi?" Na ce, "Malam, ina tsoron kar wannan makaranta ta zama kishiyar Tahfiz." Ya ce, "A'a, ba za ta taɓa zama kishiyar Tahfiz ba. Tahfiz tana nan, kuma duk abin da ya waje ba mu yi wa Tahfiz za mu ci gaba da yi, amma wannan ga manufar mu, mu samar da wani wuri da insha Allah ta'ala manufar mu ita ce mu taimaka 'ya'yan talakawa." Malam ya fara, shi ne ya fara ajiye asusu daga kuɗin aljihunsa. Kusan ba mu taɓa tallata wannan makaranta mun je wurare muna ce a bada gudunmawa ba. Abin da muka tsaya da mu da malam da 'yan uwan malam shine mu a tsakaninmu mu riƙa tara kuɗi mai taro mai sisi, har muka sayi wannan katafaren filin da kuke ganin sa a yanzu. Daga baya Allah ya haɗa ni da wani daga cikin aminai na, ina karatu a ƙasar Saudiya. Bayan ma mun fara wannan wurin, mun fara yin aikace-aikacen, na nemi shi ma ya zo. Wannan mutum ɗaya shine Sheikh Saleh. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙare shi da lafiya, Allah ya ƙara masa albarka a rayuwarsa. Shi ne wanda shi kaɗai, bayan mu gudunmu da muke bayarwa da aljihu, shi kaɗai ne wanda ya ba mu gudunmawa a wannan wurin. Amma duk abin da kuke gani na abin da aka samar a nan, namu ne, mu da 'ya'yan malam da 'yan uwan malam, mu muka haɗu muka yi wannan aikin har ya kawo yanzu. Kuma alhamdulillahi, ba wani abu muke nema ba illa mu ga cewa wannan wurin ya zamto silar taimakawa gajiyayyu da waɗanda suke ba su da hali. Kuma wannan ya sa ba abin da muka fi mai da hankali a wurin nan illa ɗaukar nauyin marayu. A nan wurin yara marayu sama da 500 sun yi karatu, sun fara, sun gama, kuma duk a ƙarƙashin kulawarmu da kuma shi wannan bawan Allah da na kira, Sheikh Saleh. Daga baya muka yi tunanin to ya kamata mu faɗaɗa, ba so muke mu riƙa yawon bara da sunan wannan makarantar ba. Mun fi son ko da za ka ba mu gudunmawa, to mu yi ban gishiri in baka manda. Me ban gishiri in baka manda? Ka zo ka ɗauki nauyin ɗalibai a nan, mu mu karantar da su, kai kuma ka biya musu kuɗin makaranta, musamman marayu. Alhamdulillahi, farkon wanda ya fara ansa wannan kira bayan Sheikh Sali da na ambata, wannan amini na ɗan ƙasar Saudi Arabia, shine Alhaji AA Rano, wanda kusan shi dama ya zama hantsi ne ga gidan kowa, alherinsa babu inda bai shiga ba. A yanzu da nake muku magana, Alhaji AA Rano yana ɗaukar nauyin marayu a nan makarantar sama da guda 100. Shi yake biya musu kuɗin makaranta. Wasu suna boarding, wanda suke boarding kaɗai sun haura mutum 70, waɗanda a nan za su ci, su sha, su kwana, a musu komai da komai, kuma yana biya musu kuɗin makaranta gaba ɗaya, banda kuma waɗanda suke boarding. Kuma dukkanin waɗannan yaran marayu ne. Kuma na san AA Rano yana ɗaukar nauyin irin waɗannan marayun a ƙasar nan a wurare babu iyaka. To wannan wata gaba ce da ba zan wuce ta ba sai na ce wani abu. Gaskiya, mutanen da Allah ya bawa dama a ƙasar nan, mutanen da Allah ya yassarewa, ya wajaba su yi koyi da irin abin da AA da yake gabatarwa. Duk abin da ka tara a duniyar nan, wallahi anan za ka bar shi. Yaran nan da suke tasowa marayu marasa gata ɗin nan, wata rana idan ba mu ba su ilimi ba, su ne waɗanda za mu zo muna kokawa da su, su ne waɗanda za mu zo muna cewa sun hana mu sakat, sun zama kidnappers, sun zama 'yan fashi da makami, sun zama maɓarnata, sun zama 'yan shaye-shaye. Saboda me? Allah ya ɗauki iyayen da Za su ba su kulawa saboda wata hikima irin tasa, an kuma bar su a cikin society babu gudunmawa, ba a yi abin da ya kamata ba. So da ina da yaƙinin da Allah ya sa irin abin da AA Rano yake yi, attajirai suna yin irin wannan abun, wallahi tallahi da abubuwa da yawa na matsalolin tarbiyya ba za mu same su ba. Lokacin da muna hukumar Hizba, mun zauna, mun yi analysis, mun tantance, mun fahimci dukkanin yawanci matsaloli na gurɓacewar tarbiyya suna komawa ne ga yaran da ba ba su kulawa ba, ga yaran da ba ilmantar da su ba, da yaran da ba su samu abin da ya kamata na tarbiyya da ilimi ba. Saboda haka abin da ya wajaba dukkaninmu, kowa yana da 'ya'ya, kowa yana tunanin lokacin da ya mutu ya bar duniyar nan, kamar yadda Allah.